Lam yantasiru. Al-mukhbituna, masu ƙanƙantar da kai, su ne waɗanda ba sa zaluntar mutane, in kuma an zalunce su ba sa ramuwar gayya. Ibnu Atiya Abu Muhammad a cikin tafsirinsa Al-Muharrar Al-Wajiz da ya kawo wannan asar ɗin, sai ya yi masa ta'aliki da cewa: wa hadha mithalun sharif min khuluqil mu'min al-hayyin al-layyin. Wannan misali ne, babban misali ne na daraja na mumini wanda yake mai kyakkyawar ɗabi'a, ɗabi'a ta sauƙin kai da kuma taushin zuciya da taushin hali. Haka shi yake da wannan ɗabi'a, ɗabi'ar da ba zai yi takabburanci ba, ba zai yi jiji da kai ba har ya kai shi ga zaluntar wanda bai kamata ya zalunta ba. Hakanan kuma in an zalunce shi to yana kawar da kai, baya tunanin ɗaukan fansa, duk da cewa in ya ɗau fansa ba laifi ya yi ba, to amma yana so ya shiga cikin manyan mutane muhimmai a gurin Allah. Allah ce: wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah ce: wa jaza'u sayyi'ati, sakamakon mummuna shine mayar da mummuna kamar sa, sakamakon mummuna mayar da mummuna kamar sa. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sai faman afa, amma fa wanda ya afuwa, wa aslaha, ya ma gyara abin da wancan ya bata, fa ajruhu ala Allah, to ladan sa yana ga Allah. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya dora wa kansa alhakin bashi lada, ya biya shi akan wannan abin da aka yi masa na munanawa, yayi haƙuri. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son azzalimai. Ce wala man tasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Wanda kuma ya rama bayan an zalunce shi, to wannan ba shi da wani laifi. Innama as-sabilu 'ala alladhina yadhlimuna an-nas wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq ulaika lahum 'adhabun alim. Allah ce wanda suke da laifi su ne waɗanda suke zaluntar mutane, suke kuma ta'addanci ba tare da gaskiya, ba tare da hujja ba a bayan ƙasa. Allah ce waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ce: wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. To lalle wanda ya haƙuri ya yafe, to wannan yana daga cikin muhimman al'amura, manyan al'amura. To kaga Ubangiji subhanahu wataala bai hana wanda aka zalunta ya rama ba, amma Ubangiji ya masa tayi, tayi mai tsoka, cewa man afa fa ajruhu ala Allah. An baka damar karama, amma ga wani tayi Allah yana maka, ka yi haƙuri shi ya biya ka. Shi yasa ake cewa babu mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa da zai ji wannan tayin ya ƙi karɓa. Allah ce ya bar maka dama kai ka je ka ƙwaci haƙƙinka, amma in ka yarda ka ban min ni a gona. Allah ce ni ka ban min, ni zan biya ka. Ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana da wata risala tana nan cikin Jami'ur Rasail wal Masail nashi a majmu'a ta farko, wanda ya kawo jahi 20, fuskoki 20 waɗanda za su sa mutum a yi masa ba daidai ba ya kawar da kai ya yafi. Kowanne ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa 20 da ya ambata sun isa su sa mutum in an yi masa to ya zaɓi afuwa akan ya zaɓi ramuwa, ya zaɓi ya yi afuwa akan ya zaɓi ramuwa. Ko ba komai ba, in ba wani abu sai wannan tayin da Allah zai masa, ya ce in ka yafi to ka zo ni zan biya ka. Ina son a rayuwarmu ta yau da gobe a ce kana rigima da wani sa'anka ko wanda ma wataƙila kafi shi ya cutar da kai, sai wani babba a gari ya ce ka ƙyale shi ka zo ni in mayar maka ko ni in biya ka. Ba na jin za ka zaɓi cewa ka kayanka da kanka.
Baka san irin biyan da zai yi maka ba. Zai biya ka saboda ka ji maganarsa ka kuma yi haƙuri. To bare kuma Allah, kyautarsa ba ƙarama ba ce. Ce fa ajruhu, Allah ce kuma ala Allah. Aka ce fa ajruhu ala Allah, ba ma ce inda Allah, aka ce ala Allah, dan Allah ya nuna maka cewa ya wajabta wa kansa zai biya ka, ba zai taɓa fasawa ba, wajibi ne zai maka wannan. Ibn Taymiyyah yake cewa ko wannan ladan kadai ya isa ya sa mutum ya kawar da kai, duk da an ba shi dama. Ya ce kuma bari tana in ya tuna cewa da shi da wanda ya zalunce shi ɗin, da aikinsa da aikin wanda ya zalunce duka daga Allah ne. Allah subhanahu wataala shi yake kaddara komai, shi yake hukunta komai. To kaga wannan ba zai sa ya yi baƙin ciki da wani abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya hukunta ba, sai ya kau da kai ya yafi. Af'aluhu wa harakatuhu wa sakanatuhu, da shi da wanda ya cuce shi duk min Allah, duk daga Allah ne. Sannan kuma ballantana ya tuna cewa dukkan wani abin da zai same shi ya bakanta masa rai, ya bata masa rai, wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala zai yaye masa, wato zai iya jarrabarsa da shi saboda wani zunubinsa da yake tare da shi ya kankare masa. In Allah ya ga dama sai ya jarrabe shi da wani abin da zai bata masa rai, saboda wannan ɓacin ran da zai shiga ya zama sanadiyar Ubangiji ya kankare masa laifinsa. Wata kalma da ake rawaitowa daga Sayyidina Ali, Ibn Taymiyyah yana cewa min jawahiril kalam, cikin gwalagwalan maganganun Sayyidina Ali, yana cewa la yakhafanna 'abdun illa rabbah, la yarjuwanna 'abdun illa rabbah, wa la yakhafanna illa dhanbah. La yarjuwanna 'abdun illa rabbah. Bawa kada yayi fatan ko sa tsammani ko sa rai ga wani ba ga Allah ba. Ya sa ransa da tsammaninsa ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Shine in ya bayar ba mai hanawa, in ya hana ba mai bayarwa. La yarjuwanna 'abdun illa rabbah wa la yakhafanna illa dhanbah. Kai ji tsoron wani abu sai zunubinsa. Fama asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da zai same ku na musiba ku kuka jawo kanku. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Bawa ya ji cewa duk wani abin da ya same shi mara daɗi to wataƙila daga shi ya jawo kansa, wanda wannan zai sa shi istighfari da tuba zuwa ga Allah. Har ma Ibn Taymiyyah yake cewa duk sanda bawa wani zai bata masa ya shagaltu da mayarwa da mutumin nan martani ko cewa sai ya rama, ya manta da shi karan kansa da laifukan da suke tattare da shi na tuba da istighfari, ya ce to wannan shine musibar ta sama, wannan shine wanda ya shiga cikin musiba ta hakika. Sannan ya ce ka duba wajen mayar da ƙoƙarin ka ce sai ka bi diddigi, ka bi ƙwaƙwafi, kai ma ka yi ramuwar gayya, lokacinka ne kake ɓatawa, lokacinka ne mai arha yake ta tafiya. Saboda shi yayin da wanda zai ɓata maka, wanda zai munana maka, zai ga cewa ka damu sai ka ɗau fansa, to shi kuma wannan zai ƙara masa jiji da kai cewa eh lalle dukan da yake kaiwa yana samu kuma yana ciwo. Kai kuma za ka yi ta ɓata wa kanka lokaci, za ka yi taɓa wa kanka lokaci. Saboda haka Ibn Taymiyyah yake cewa ka manta ka shagaltu da neman tuba da istighfari daga laifukanka, ya fi ka tsaya ka ɓata lokaci wajen ka bi diddigin sai ka rama. To Ibn Taymiyyah ya faɗa abubuwa da yawa, ya ce kuma wanda duk za a cuta ya haƙuri, to sai kaga ya ƙara samun ɗaukaka. Wanda kuma yake cutar da mutane suna haƙuri, shi kuma zai ta ƙasƙanta.
Ma zada abdun bi afwin illa izza. Duk sanda bawa zai yi afuwa, to ɗaukaka zai ƙara a gurin Allah. Me yasa? Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yana son afuwa, shi mai afuwa ne kuma yana son afuwa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Saboda Ubangiji yana son afuwa, shi mai afuwa ne, yana son bawan da zai sifantu da afuwa. Wanda duk ya samu sifantuwa da sifar afuwa, babu shakka wanda ya samu ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wata'ala, domin ya samu sanan baya ga wannan ma'iyyar Ubangiji da zai kasance tare da bawa yayin da ya kasance mai haƙuri. Allahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ma'iyya ce ta ta'yid, ma'iyya ce ta tashrif, ma'iyya ce ta tamkin. Allah zai ƙara kasancewa tare da bawa da taimakonsa, ya ba shi darajar da baya tsammani. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka fassara al-ikhbat anan da cewa al-mukhbituna sune waɗanda ba sa zaluntar mutane, sannan aka zalunce su ba sa ƙoƙarin ramuwa. Za mu ga a cikin sifofin da Ubangiji ya yi fashin baƙi na al-mukhbitin, za mu ga maganar haƙurin ta fito ƙarara. Wasabirina ala ma asabahum, masu haƙuri akan abin da ya same su. To saboda haka mai haƙuri al-mukhbit shine wanda yake tsantsantar da ƙanƙantar da kansa ga Allah subhanahu wataala, baya da niyyar cutar da wani, sannan.